الرجيم. بسم الله. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر. قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 21 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1445, lissafin Nasara 'yan misha, yau muna 31 ga watan uku. Kun san watan Bature da yake ba a ganin shi yakan kai 31 wani lokaci. Hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444. Ko ba alaran ma'uzuri yau ya ci ba ƙauya ne. Dama in ba ku manta ba, lokacin da ake fara tahajjud yayi. To sannan bayan mun yi tafsirin safe da zu tare da shi, na sake kekimar sa muka tafi Nile University a cikin Abuja. Aka je aka yi program tsakanin sallar azhar da sallar la'asar. To daga can ne aka yi wujuju da Alaramma aka mai da shi gida. Dan kishin gida wannan da zai yayi tili sai bacci ya kwashe shi. An gaji da kira ka samu iya tada shi. Ban ɗauka zai iya fitowa yau ba, amma cikin taimakon Allah gashi ya fito kuma da ƙarfinsa. A takbir. Za a yi ta bugawa forward ever, backward never. A takbir. A takbir. Kamar yadda muka sanar da ku, muna sa ran yau in Allah ya da shugaba zai shigo birnin tarayya Abuja. Yana ya gabatar da tafsiri da shi da babban alarama, sakataren alarammomi na ƙasa, Alaramma Nasiru Salihu Gwandu, a can Adamawa gida kenan. In ka ji shugaba tafi Adamawa, to ruwa ya koma rafi. Tafsirin yar gida ce, dakan daka shi ka daka tankaɗan bakin gado. Daga can ake aika saƙonni yana isa ko ina a Afirka da yardar Allah madaukakin sarki.
Jiya suka yi ƙaddamar da tallafi na marayu. Masu bin social media da dama sun ga abin arziki da ya faru. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya. Ɗazun nan ya sauka a airport, yana sauka a airport aka sanar da ni cewa ya sauka, kuma ya sauka lafiya. Ya isa gida ne dai kawai aka ɗan watsa ruwa, aka canja riga, kuma aka fito bakin daga. Allah ya ƙara ƙarfafa shi. Ya zo mana da wani tsari da ya ba mu sha'awa bana a Najeriya, shine ya shirya liyafa ta buɗe baki da marayu, inda aka tara marayu sai ka gani ana ta kuka, abun ban tausayi. Duka marayu ne marasa iyaye, amma maraya ya sha farfesun kaza, ya sha farfesun kifi, a nuna mai gasasshen rago, a ce ɗauki wuƙa ya je yanke inda yake so da kansa a jikin gasasshen rago. Maraya in ya tuna da babansa sai fashe da kuka. Mutane ba san sanda aka yi ta kuka ba. Da waɗannan marayu suka zauna ana cin abinci a plate a wuri ɗaya da shugaba da sauran muhimman mutanen da ya gayyata. Wannan ba karamar girmamawa ce da karramawa ga marayu ba.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya lura mana da 'ya'yansa nan da 'ya'yansa za su zama marayu, dan akwai ranar za ta zo. To Allah ya kula da 'ya'yansa a wannan lokaci. A yanzu ma yana da rai, ni na san bai da lokacin kula da iyalan saboda kula da al'umma. Muna addu'a Allah ya kula masa da tarbiyyar 'ya'yansa kamar yadda yake kula da tarbiyyar al'umma a wannan ƙasa. Bayan Allah suna ci gaba da aiko da gudunmuwa ta marayu. A takbir! Shugaba ce to a fara da matarsa Ummu Abdul Musin, ta buɗe gudunmuwar marayu ne da ₦100,000. Wannan mun ba da sanarwa ne officially, a sa mana a rai, gobe za mu karanta. Na'am, har ma ya shiga cikin akawun ɗin marayu. Allah ya saka mata da alkhairi. To a saurara, akwai Abdullahi Ubaidullahi. Abdullahi Ubaidullahi, Abdullahi Ubaidullahi ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 1. Allah ka saka masa da alkhairi, ka yi dukiyarsa albarka. Allah ka yi zuri'arsa albarka.
Amin.
Allah ka yi wa iyayensa albarka in suna raye, in sun riga mu Allah ka lulluɓe su da rahama.
Amin.
Ya Allah, muna roƙon ka da yayansa za su marayu, Allah ka kula da su.
Amin.
Allah ka sa aljanna firdausi ta zama makomanmu da shi ranar tashin alƙiyama. Akwai Shu'aibu Abdullahi. Shu'aibu Abdullahi ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦250,000. Umar Abdulhamid shi ma ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦250,000. Su biyu sun ba marayu gudunmuwar kuɗi ₦500,000. Ya Allah, waɗannan bayi naka da Shu'aibu Abdullahi da Umar Abdulhamid, ya Allah, muna roƙonka, ka san bukatun su na alkhairi, Allah ka biya musu duniya da lahira. Ya Allah, ka tsare su daga kowace irin musifa, ka kare su daga mugun ji da mugun gani da bakan kaddara. Hajiya Maimuna Mansur da yaranta sun haɗa wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Hajiya Maimuna Mansur, Allah ya miki albarka. Wayannan yaya naki Allah ya musu albarka. Allah ya sa duka su zama hadatan Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa su zama shugabanni da za su tsara haƙƙin al'umma. Ke kuma idan akwai miji Allah ya masa albarka, in babu Allah ya baki mai albarka. Allah ya sa in mahaifin yaran nan yana nan a raye Allah ya masa albarka, in ya riga mu Allah ya lulluɓe shi da rahama. Akwai Muhammad Aminu Abubakar ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ka saka masa da alkhairi, kai dukiyarsa albarka, kai rayuwarsa albarka. Akwai Jimeta Properties Nigeria Limited, alamar sunan kamfani ne. Wannan kamfani ya yi ko marayu gudunmuwar kuɗi ₦40,000. Ya Allah, wannan kamfani ka masa albarka, ka yi jagororinsa albarka. Allah ka ƙara musu jari. Da inda za su sa dukiyarsu a ci riba ta halal, Allah ka gwada musu. Inda za su zuba dukiyarsu a samu matsala ta ba da ruwa su taka shanyar aljanu, Allah ka ba su ikon kaucewa. Sai wasu bayan Allah su biyu sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000 20,000. Allah, wa'annan bayan naka ka san su, ka biya musu dukkan bukatun su na alkhairi, ka yaye musu dukkan damuwar da suke da ita. Wasu mutane su 11 sun aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦10,000 10,000, ₦110,000. Ya Allah, ka kwashe su duka ka zuba cikin aljannar firdausi.
Amin.
Wasu bayan Allah daga masu gudunmuwar ₦200 zuwa ₦9,000 sun tara wa marayu gudunmuwar kuɗi ₦181,200. Ya Allah, wa'annan bayan naka duka ka san su, Allah duka kwashe suka zuba aljannar firdausi, sai maƙwabtaka da manzon Allah ranar tashin alkiyama.
Sai mutanen masallaci sun muko ₦21,130. Allah ka saka wa kowa da alkhairi, ka biya wa kowa buƙata na alheri. Alhaji Kawo Abdulkadir ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka dukiyarsa albarka. Abinda aka tara wa marayu gudunmuwa a yau ₦2,062,330. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Akawun na marayu kamar yadda muka saba sanarwa, 000 455 3753. Zan maimaita, 000 455 3753, banki Jaiz, account name JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Kamar yadda kuka gani, shugaba yau da kansa ba duk ban tafiya ziyarci wannan majalisi. Wannan ya nuna magana ta, wato magana ta zama babba. Wannan shi'a ya ga Ayatul Lahi Burtai, ya ce to magana ta zama babba. Akwai Alhaji Kawu Abdulkadir daga jihar Gombe kenan. Wannan dan izala ne, kuma dan izala ma dan izala. Wani lokaci shugaban zai wazi yakan ce, "Yan wana yan izala, assalamu alaikum." To Alhaji Kawu Abdulkadir yana cikin su insha Allah. Shi ne permanent sakatare na gidan gwamnati na jihar Gombe. Muna addu'a Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Sannan shi ne shugaban kwamitin marayu na ƙungiyar Izala ta jihar Gombe. Yana permanent sakatare Government House, kuma yana shugaban kwamitin marayu. Duk ladar da ake ɗiba ɓangaren marayu nan, tare da shi ake boce ake karɓa cikin yardar Allah madaukakin sarki. Akwai Alhaji Yakubu Bayero, dagacin Gwarinpa, wato dagacin mu kenan. Mai girma dagaci, muna masa maraba da zuwa. Mai dagaci dan mai kaɗan domin jama'a su ga dagaci na. A takbir. Kuma kai da kaga da ya sha gemu, kai ka san izala sai abin da mita ta nuna, kuma tsohon ɗan agaji ne. Allah ya ƙara albarka. Wasu ɗan agaji shi baya tsufa, in ya fara baya gaji, haka za a yi ta yi. Ana rama, a ina muka kwana?
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون
Gaskiya ne.
ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
A baya idan ba mu manta ba, mun ji hukuncin da Allah ya zartar wa mushrikai.
Na'am.
Kafirai masu bautar gumaka, mushrikan Makka da sauran mushrikai. Su an riga an ba su notice na wata 4. Daga nan duk inda aka gansu ai ne a filla kansu, duk inda aka gansu a yaƙe su, sai sun yi imani. To yanzu kuma sai Allah ya zo yana magana akan Yahudu da Nasara. Yahudawa da Nasara su kuma menene matsayin su? Sai Allah ya ce qatilul ladzina la yu'minuna billahi, ku yaƙi waɗannan da ba su yi imani da Allah ba, wala bil yawmil akhir, ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Babban laifin rashin imani da Allah. Laifi na gaba rashin imani da me? Ranar tashin alkiyama, wanda wannan mushrikai da kafirai suna kan wannan. Sai Allah ya ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu. Laifin su har yanzu na gaba shine ba sa haramta abin da Allah da manzansa suka haramta. Bayan wannan Allah ya ce wala yadinuna dinal haqq, kuma ba sa yin addini addini na gaskiya. Daga lokacin da suka ce Allah da Allah uba, Allah ruhu mai tsarki, suka ce Yesu dan Allah ne, to ba su san Allah ba, ba su gane da ake imani da Allah ba. Dole kai imani da Allah baya da uba, baya da ɗa, bai da kawu, bai da babba, bai da jika, bai da mata. Anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة.
Bai da alaƙa sa da kowa.
خلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Badi'u samawati wal ard, shine ya kago halittar samai da ƙasa. Allah ya ce anna yakunu lahu waladun, ta kaka zai samu ɗa, wa lam takul lahu sahiba, alhali bai da mata.
Yanzu wanda aka ce ya samu ɗa, sai da ya samu mai kame ya samu ɗa, sai da ya samu mata tukunna. To shi bai da mata, ta kaka zai samu ɗa? Alaƙarsa da kowa shine kowa halittarsa ne.
Na'am.
Da Annabi Isa da dukkan annabawa, da Uzairu da dukkan annabawa. Wa khalaqa kulla shay'in, Allah ya ce shi halitta dukkan komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, sannan shi masani ne ga dukkan komai, ji Allah madaukakin sarki.
Na'am.
Sai sun ya bace da qul huwallahu ahad ba, Allahu samad, lam yalid
ولم يولد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
To kun gada su yi wannan shine babban laifi. To duk wanda bai imani da Allah ba, to imaninsa da ranar ƙarshe sai ka samu akwai matsala.
Na'am.
Shi a tunaninsa da ranar ƙarshe ta zo kawai zai wuce shi ke mulkin Ubangiji, shi ke na an gama. Wanda bai ma san ranar tashi alƙiyama ba, balle gane da zai imani da ita. Sannan wala yuharrimuna ma harrama Allah, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haramta. Wala yadinuna dinal haqq, sannan ba sa yin addini na gaskiya. Wanne ne addini na gaskiya? Shine Islam. Shine ne?
Islam.
Islam. Shi yasa na gaya muku, 'yan siyasa da ba san addini ba suna ba mu wahala. Wai shi kunya yake ji ya ce shi musulmi ne in ya zo jawabi, amma bai je kunya ya ce shi ɗan APC ne ko ɗan PDP ne ko ɗan APGA ne. In ya zo jawabi ma sai ya ce yan uwa yan jam'iyya, assalamu alaikum. Wato ƙwararre kenan. In yana magana addini ta so ya ce to wayannan manya manyan addinai namu guda biyu ƙarya kake yi. Inna dina inda lahi
إن الدين عند الله الإسلام.
In za ka zama musulmi, ka zama musulmi. In baka ne zama musulmi ba, je ka zama abin da ka ga dama. Akwai wanda da na faɗa cewa to waɗannan addinai ya kamata a zauna lafiya. Na'am, ya kamata a zauna lafiya, wannan magana ce mai kyau, domin babu da hujja da za mu rigima, dan ba wanda yake da tabbas. Dukan mu lalube ake cikin duhu, sai an je lahira za a gane. Nace to ka ci, ka zama cikakken dan wuta in dai har yanzu kai iya sanin ka lalube ake a duhu, sai an je lahira za a gane. Wallahi ka zama dan wuta. Waye ya maka lalube ake a cikin duhu? Allah ya ce maka inna dina inda Allah.
إن الدين عند الله الإسلام.
A wata ayar ya ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Ya ce wa Annabi wa tawakkal ala Allah.
وتوكل على الله إنك على الحق المبين.
Allah ya ce wa Annabi wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, innaka lalle kai alal haqqi, akan gaskiya kake. Wane ne ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan gaskiya yake?
Allah.
Allah madaukakin sarki. Ta kaka Allah zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana kan gaskiya, sannan kai ka zo ka ce wani lalibi ake a cikin duhu? Ta ya Allah zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inna dina inda Allah islam, addini a wajen Allah shine Islam, ka ce wai kai lalibi ake har yanzu a cikin duhu? Ta yaya Allah zai ce wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala min, duk wanda ya riƙe wani musulunci a matsayin addini Allah ba zai karɓa ba? Ko kuma ka zo kana magana wai lalibi ake a cikin duhu? Da Allah wannan dan ƙaramin arne arne ne ko ba dan arne arne ba ne wannan? Allah ka gafarta mana. To ba shi ba haushi ba. Akwai wanda ce to ku abokanan zaman mu da mu da ku, wato kamar mutane ne guda biyu za su je kasuwa, sai wannan ya bi ta wannan hanyar, wannan ya bi ta wannan hanyar, amma dai guri ɗaya za a haɗu. A takbir. Yanzu shugaba ya ba wani bawan Allah kalmar shahada. Menene sunan shi? Sunan shi da Hababi. Yanzu ba a takbir. Me ke zai sunan ka? Da sunan shi Hababi. Da shugaba ba shi kalmar shahada aka ce ya zaɓi sunan da yake so, ya ce ya zaɓi Muhammad. Kuma bai da kowane addini ba, ma guje ne daga Kano. Ya zo ya karɓi kalmar shahada. Allah ya musulunci sa albarka.
Shi yasa ka ji sunan Hababi. Na taɓa faɗa muku sanda muka je za a musuluntar da wasu, aka ce ya sunan ka, yace kyankyaso. Wanda aka ce ya sunan ka, yace jemage. Allah ka gafarta mana. Saboda haka ya ku bayin Allah, wala yadinuna dinal haq, ba sa yin addini addini na gaskiya. Addini na gaskiya shine addinin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo da shi. Allah ne ya ba da shaida, yace huwa allazi arsala rasulahu.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Ya sake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
To wane ne manzan?
محمد
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce huwa allazi arsala rasulahu bil huda, shine wanda ya aiko dan aikansa da shari'a. Duk duniya ba inda ake samun shari'a sai a wajen wannan dan aikan. Wa dinil haq, da addini na gaskiya. Duk addini da gani a duniya ciwa ciwa ce, ba addini na gaskiya sai addini da wannan aikan ya zo da shi. Allah kuma yace li yuzhirahu ala dini kulli. Allah ya alƙawari sai ya fifita wannan addini akan kowane addini a duniya. Yace walau karihal mushrikun, ko mushrikai ba su yadda ba. A wannan ayar ta suratul Fath, kamar an tambayi Allah, ya Allah, waye shaida? Allah ya ce waqafa billahi shahida. Allah da kansa ya isa ya zama shaida, inji Allah. Kana samu confusion, wane ne annabi? Ya Allah, wane ne manzon da ka aiko ne wanda wajen sa ake samun shari'a, wajen sa ake samun addinin gaskiya? Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Wai duk a gama wanda wai kana cewa yana da yake a cikin duba sai da gaskiya take ba, saboda kawai kana da tunani ne na bature. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To wala yadinuna dinal haq. Allah ce min alladhina Utul kitaba, daga cikin wanda aka ba su littafi su da Yahudu da Nasara.
Utul kitab.
Allah ce hatta yu'tul jizya, har sai sun ba da jizya, an yadin wa hum sagirun, ba sai an nemo su ba, su da kansu su ɗauko jizya suna kaskantattu da hannunsu su kawo su ba da, inji Allah madaukakin sarki. Sai a lokacin ne za a daina yaƙar su. Malamai suka ce a wannan aya an fifita Yahudu da Nasara akan mushrikai ta hanyar ba da dama a karɓi jizya a me a hannunsu, saboda su ma addininsu asalin addinin daga sama ya zo, addinin Allah ne, sai dai addinin ya yi expiring, Allah ya kawo wato addinin da shi za a ci gaba da yi har zuwa ranar tashin alƙiyama, suka su karɓe shi. Ba sani ba ko an gane wannan.
Na'am. Alhamdulillah.
Ita jizya wato wani kuɗi ne da ake karɓa a hannun waɗanda ba musulmai ba da suke ƙarƙashin gwamnatin musulunci. Yana daga abin da Turawa ke sukan musulunci da rashin adalci, cewa musulmi da kafiri duka 'yan ƙasa, amma sai a karɓi jizya a wajen wanda ba musulmi ba, shi kuma musulmi ba za a karɓi jizya a hannunsa ba, saboda haka an yi rashin adalci. Wannan ba rashin adalci ba ne. Ba menene ba?
Ba rashin
Ba rashin adalci ba ne. Me yasa ya zama ba rashin adalci ba? Na'am, shi musulmi da aka ce ba zai ba da jizya ba, an ce ba da zakka ko ba ce ba da zakka ba?
An ce ba.
Yana ba da zakka. Shi kafiri yana ba da zakka? Bai ba da zakka. Sai aka ce ba da jizya, an kware shi? Ba kware shi ba. Gwamnatin musulunci za ta yi hanya zai bi, za ta kawo wutar lantarki ya ci moriya, za ta kawo ruwan famfo ya ci moriya, a za ta ba da security ƙasa ta zauna lafiya ya ci moriya. Musulmi aka ce shi sai ya ba da zakka dole, shi yasa shi wanda ba musulmi ba ka ɗora masa ya ba da ne, ya ba da jizya, saboda shi ma ya ba da contribution wajen sustaining sustainability da gwamnatin musulunci. Ban sani ba ko an gane hikimar da ke ciki.
Na'am.
Na'am. Wasu irin kafirai ne suke ba da jizya? Malamai sun yi saɓani.
Imamu na Shafi'i ya ce masu ba da jizya su ne waɗanda aka ambata minan lazina utul kitab, Ahlul kitabi su ne suke ba da jizya.
Kitab.
Ba za a karɓi jizya a hannun mushriki ba. Shi mushriki ko ya musulunta da ko a yaƙe shi, dole ya zaɓi ɗayan biyu. Amma Kirista ba za a tilasta shi dole sai ya musulunta ba, ba za a yaƙe shi saboda ya ce ba zai musulunta ba. Ba Yahudu ba za a yaƙe shi saboda ya ce ba zai musulunta ba. Kuma za a ba shi dama ya zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, amma ya ba da ne, ya ba da jizya. Wannan shi ne fahimtar Imamu na Shafi. Na'am, Imamu Malik ya ce har da mushrikan in sun yadda za su zauna lafiya, ba za su yaƙi musulmi ba, su zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, an yadda musu su zauna ƙarƙashin gwamnatin musulunci, su ci gaba da ba da mai ba da jizya, su ma an amince, amma a matsayin suna kafiran amana a ƙarƙashin gwamnatin musulunci, ba za su yaƙi gwamnatin musulunci ba. Imam Malik da malama da dama sun tafi akan cewa ana karɓar jizya a wajensu. Amma su majus, kusan jamhur na malamai duka sun tafi sun ce ana karɓar jizya a wajen majus, saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu lokacin da yake khalifa ya ce na shiga damuwa akan majusawa, domin a ƙarƙashin gwamnati na ne aka ci su da yaƙi karo na farko, ya zan yi da su? Sai Abdurrahman bin Auf ya ce da ni, da kunnensa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sunnu bihim sunnata ahlul kitab, ku bi yadda su hanya Ahlul kitabi, kamar yadda Ahlul kitabi suke ba da jizya, to su ma an yadda su yi mai, su ma an yadda su ba da jizya.
Na'am.
Ba da ko an gane wannan. Na'am. Idan an zo jizya, nawa ake bayarwa? Nawa ake ba da idan za a ba da jizya? Mafi yawan jizya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa ba ta wuce dinari 1 a shekara. Shi yasa malamai suka ce mafi ƙarancin abin da za a karɓa kenan, amma idan dalili ya kama ana iya karɓar sama da haka. Idan aka karɓa kuma sai wata shekara. Kenan kun ga babu takurawa sosai, ba a ɗora musu abin da ba za su iya ba. Suwa ake karɓar jizya a wajensu? Malamai suka ce ba a karɓar jizya sai a wajen wanda ya kai ya riƙe takobi ya yaƙi, domin Ƙur'ani ya ce a yaƙe su, ko kuma a madadin a yaƙe su su ba da mai jizya. Kenan waɗanda suka kai su fito a kara da su a yaƙe su, to su ne waɗanda za su ba da jizya. Mace ba ta ba da jizya, yaro ƙarami bai ba da jizya, mahaukaci bai biyan jizya, wanda yake fagal fagal haka hankalinsa bai gama zaunawa ba, shi ma baya ba da jizya. Sai wanda ya tsufa, ya tsufa tukub, baya ba da jizya.
Na'am.
Sai wanda ya kai ya riƙe takobi, su za a lissafa su da waɗanda za su biya jizya. Da Allah, gwamnatin musulunci ta yi adalci ko ba ta yi adalci ba?
Ai.
Ta yi adalci. Idan mutum yana biyan jizya, yana ƙarƙashin gwamnatin musulunci, babu dama a yaƙe shi, babu dama a kashe shi, ba dama ka zare masa ido haka nan ba gaira ba dalili. Idan yana so ya sha giya, an yadda ya sha giya, amma kar ya bayyana a fili, kar ya bayyana a fili, ya ɓuya ya kwankwaɗi giyarsa. In zai ci naman alade ba za a hana shi ba, amma kar ya zo yanka mutane alade a hili, 'ya'yan musulmai su gani, ya cutar da al'umma. Ya ɓuya a gidansa ya yanka aladarsa a sha farfesu lafiya. Idan yana shan giyarsa a gidansa, karambani ya kai ka ka same shi, ka ce arna banza arna gobe, ka zuba masa da giya, ya kai ka kotu musulunci sai ka biya shi, saboda kafirin amana ne, yana ba da jizya. A tarihin duniya ba a taɓa samun addinin da ya zo da tsari mai adalci irin wannan ba. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Jizya akan yi amfani da ita a ƙara ƙarfin tattalin arzikin gwamnatin musulunci. Gwamnatin musulunci, musulunci ya ɗauki tattalin arziki da muhimmanci.
Na'am.
Shi yasa ayat da makaranta ba Allah ce fa in kiftum ailatan, idan kuka ji tsoron talauci, saboda musulmi ba a yarda ya zauna zaman banza ba, ana so ya samu hanyar arziki ya bi. Hanyoyin da za a ci halal a musulunci Allah ya ba da su.
Na'am.
Hanyar da tafi halal ta ƙololuwa shine jihadi. Ka je kai jihadi a raba ganima a baka. Wannan dukiyar da aka raba ganima aka baka ta fi kowace halal tsarki. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya addu'a, ya ce Allahumma ja'al rizqi tahta zilli rubhi, ya Allah ka sa arziki na a ƙarƙashin inuwar mashina, in yi yaƙi, in yi jihadi cikin ganima da aka samu, in samu abin da zan ci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ya fi kowane daraja. Akwai waɗanda ake su sojoji ne, jihadi ne kawai, idan an samu nasara a ba su ganima. Da haka har gwamnati musulunci ta yi ƙarfi, aka fara sa wa sojoji albashi domin su zama 'yan jiran ko ta kwana, ko ana yaƙi ko ba a yaƙi, su suna nan suna dako.
Na'am.
Daga nan hanya ta biyu shine aikin hannu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi hanya ta alkhairi da ɗan adam zai ci halal shine min amal yadihi, aikin da ya da hannu. Yace fa inna nabiyallahi Dawud alaihi salam kana ya'kulu min amal yadihi. Annabi Dawud alaihi salam yana cin abinci ne da aikin hannu da yake yi. Kenan ana so a ga ka zama kafinta, ko ka zama magini, ko ka zama bricklayer, ko ka zama tela, ko ka zama makeri, ko ka zama baduku. Wata sana'a ta hannu da ake yi a ci abinci, wannan hanya ce da ake cin halal a cikin addinin musulunci. Kada ku rena irin waɗannan hanyoyin. Yanzu da an ce yaro ne ya sana'a shi tela, sai a fara kyamar bashi aure. Wai tela eh, to na samu wata mara kunya ma ta sha boko ta goshi ta ce what? Na'am, tela ne. Hanya ce ta halal da zai ci abinci. Hanya ta gaba da ake cin halal shine ta hanyar noma. Hanya ce da ake neman arziki da ita. Shi yasa a cikin suratu Qaf, alarama, da Allah ya magana ya zubo ruwa daga sama ya tsirar da tsirrai, sai ya ce rizqan lil ibad.
Na'am. رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Hanya ta samun arziki wajen bayi noma, in ji Allah madaukakin sarki. Saboda haka matasa ku rungumi noma. Hanya ce da Islam ya zo da ita, kuma tsohuwar hanya ce tun zamanin annabawa da suka gabata ake yin wannan. Ai ake noma zamanin su Annabi Ibrahim, zamanin su Annabi Musa, annabawa da suka daɗe da wucewa, dukkansu a zamanin su ana yin noma. Shi yasa lokacin da aka ce wa jama'ar Annabi Musa su yanka saniya dan a gane wanda ya kisan kai, qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, qala innaha baqaratun la zalulun tusiru al-arda.
قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها.
Allah ya ce a samu saniyar da bata sha wahala ba, ba yi huda da ita ba. Dana inda ake huda ana noma ko ba noma?
Ana
Noma ake. Wala tasqil harsa, ba a yi ban ruwan gona da ita ba. Inda aka ce an yi shuka ban ruwa, ana noma a wurin ko ba noma a wurin?
Ana
Ana yin noma a wurin. Wannan tsohuwar sana'a ce. Shi yasa Bahaushe ya ce noma na duke tsohon ciniki, ko zaka duniya kai ya taras. Bahaushe ya faɗi gaskiya nan. Hanya ce da ake cin halal.
Na'am.
Bayan noma akwai kiwo. Yanzu aka ce a je a nemo saniya, kan ana kiwo a wurin kenan. In ba kiwo a wurin za a ce a nemo saniya. Shi ma noman shanu, noman kifi, noman awaki, noman tumaki tsohuwar sana'a ce da annabawa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani annabi da Allah ya taɓa turowa, duk annabawan Allah face da suke kiwon tumaki gaba ɗayan su. Aka ce hadda kai ya Rasulullah? Manzon Allah ya ce hadda ni, mutanen Makka suna haɗa min tumaki in je musu kiwo su biya ni. Yace cikin duwatsun Makka nake kore tumaki ina kiwo da su, in na gama in dawo musu da tumakansu.
Kenan shi ma kiwo sana'a ce da ake bi a samu mai halal. Bayan wannan akwai kasuwanci. Kasuwanci hanya ce da ake samun halal, kuma mafi yawan arziki da Allah yake bayarwa, mafi yawan arzikin layan shiya na arziki da ke raba wa mutane, Allah ke raba mutane, a kasuwanci ake samun shi. Saboda kasuwa Allah ya mata mai, Allah ya mata albarka. Da ita su Abdurrahman bin Auf suka zama manyan masu arziki, da ita su Sayyidina Usman suka zama manyan masu arziki, da ita Khadija bintu Khuwailid, uwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta zama kasurgumar mai arziki, da ita Zainab mata Abdullahi dan Mas'ud ta zama kasurgumar mai arziki. An yadda maza su yi kasuwanci, an yadda mata su yi kasuwanci. Ana buƙata su zama masu arziki, su ma su taimaki addini.
Na'am.
Ba maza kawai ba, matan ka koya musu sana'a. Kar ka yadda ka bar matarka tana zaune. Ka aje mata guda huɗu a gida, ba wanda ka koya sana'a. In kan wata ta haihu, ta ce to gwamma ta haihu, me za a yi? To ko dan zani ne da rigar jariri. Kan ka gama wannan, sai ita ma waccan kaninta shi kuma matarsa ta haihu, sai a zo a ce ka kawo. Ka a gama wannan, sai waccan ta ce kanwata za a aurar da ita. Kamin ka gama wannan, sai idan ba ƙarfin arziki kake da shi ba, dole su durƙusar da kai. Dirasa maidaniya da muka yi a jihar Gombe, a duk matan musulmai mata guda 100, guda 80 ba su da aikin yi. They are solely dependent upon their spouses. Sun dogara da abin da mai gida ya kawo ne a jihar Gombe. Na kuma san mafi yawan jihohi haka ne. Amma waɗanda ba musulmai ba a jihar Gombe da muka yi dirasa, sai muka samu kashi 80 matansu suna sana'a, kashi 20 ne ba sa sana'a. Shi yasa shi musulmi idan ya mutu, ga mata riɗa riɗa huɗu a gida, ba wacce ta iya mai da naira 10 ta koma naira 12. Kan kwana kaɗan fentin gida ya lalace, ba iya canjawa. Gulum ya mutu, ba iya sakewa. Kan ka ankara, fulawa ta bushe, ba iya yi mata bacci. Bai kamin ka ankara, an koro yaya makaranta, ba su iya zuwa karatu, ba wacce za ta iya biya. Kan ayaka sun fara shaye-shaye, ‘ya'yan Alhaji, komai ya ruguje gaba ɗaya. Amma wacce ba musulma ba, tana sai da waina ko tana sai da masara tana gasawa a bakin hanya, ko tana sai da kaza, sai mijinta ya mutu mata da yara ƙanana, da wannan sana'ar ta sponsorin nasu su yi primary, su yi secondary school, ta sponsorin nasu su je jami'a su yi karatu, su yi digiri, su yi graduating, su je su samu aiki. Wata nan sai ka ji shi assistant director a Abuja. Sai dai ka zo ka laluba matan nan, ka nemi inda take gasa waina, ka ce ina matan nan mai toya waina? A ce oh, matan Ingozi, baban Ingozi. A ce Allah sarki, ai baban Ingozi yanzu likafa ta ci gaba, ba ta sai da waina, ai ɗanta shine deputy director a ma'aikatar gona, ya siya mata katon gida, ya za ka ya ciro mata wata katuwar mota. Sai ka haɗu da ita a kwana tana da wani katon ƙyal an ɗaura a baya, tana faman ƙiƙiƙiƙir, maman Ingozi tana shan kwana. Saboda ta yi sana'a. Sana'a ta yi albarka ko ba ta yi albarka ba? Za ka ce to me ba na yi wa matata? To ran da ka mutu ba, me za ka yi mata? Na mun ka san ka tara musu abin da za su ci hasu ba duniya, ba laifi ba ne. Amma samu yan sana'a daga cikin gida za su rinka yi kullum, su ake a ƙara ƙarfin tattalin arzikin musulunci da musulmai. An gane wannan?
Na'am.
Bayan kasuwa akwai wazifa, shine aikin gwamnati. Je ka nemi malamin makaranta, ɗauko ɗan kwalin ka karkaɗe, tafi nausa. In ka je custom ba a samu ba, tafi police. In ya gagara, je Road safety. In ka buga baka samu ba, kar kai fushi, tafi NDLEA. In suka koro ka, kada kai fushi, tafi civil defense. In sun kore ka, tafi fire house, abin da fire service. In an koro ka a can ma, akwai masu rigar da suke tsayawa kan hanya, masu wata riga da suke tsayawa kan hanya suna ba da hannu, mai sunan su? Eh, yan road block, traffic. To tafi traffic. In aka samu traffic a nan ma baka samu ba, ka je a makare an samu traffic, kar ka damu, tsallaka je ka correctional service. Eh, correction. In ya gagara, samu wata primary. In babu, je ka islamiyya. In kana da ya hadda haka nan ma ka ɗan da ƙura, ƙarshen wata ka ɗan shaƙe 30,000, kar ka rena. Samu sana'a ka riƙe, kar ka zama ɗan maula. Kun gane karatu ya ku bayan Allah?
Na'am.
Addinin musulunci yana son a yi ne a ƙarfafa tattalin arzikin al'umma musulmai. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Nan gurin za mu takaita da rama ayat da ka karanta fa, saboda shugaba ya kawo mana ziyara, bai kamata ya zo wannan majalisi bai gaisa da yan uwa ya sa wa wannan majalisi albarka ba. Shugaba muna masa maraba, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka.
Ban sani ba ko za ka ba Allah Rama Nasiru Gombe dan dana dan na ga yana gingiri.
Insha Allah.
Na nema ya kwana tahajjud. To kai in ka kwana tahajjud ka zo ka abin nan. Da safe ka samu kalansa. In ka ce sai ka sake wurin safe, to kai ka je wani tare mana.
Bismillah gwani.
Ya Hafiz al-Qur'an.
To karanta aya ne.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم، فلا نباشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
To.
تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai na wannan majalisa mai albarka a wannan headquarter ɗinmu, majalisan da Sheikh Dr. Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Secretary General na wannan ƙungiya ta mu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a nan tarayyar Najeriya, tare da Alarama Sheikh Ahmad Ibrahim Suleiman suke gabatarwa. Ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya azurta mu da ganin wannan yammaci na azumin Ramadan 21. Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya sa mun dace.
Amin.
Babu shakka duk wanda ya ga nutsuwar da al'umma suke da shi a wannan masallaci yayin da ake tafsirin Alkur'ani mai girma, ya kamata mu ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, domin babu abin da ya nitsar da al'umman nan fiye da karantarwar Alkur'ani da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alaihi wasallam.
Wani malami yana cewa su Ahlus Sunna wal Jama'a karantarwarsu yana da bambanci da karantarwar 'yan bidiya.
Na'am.
Domin 'yan bidiya idan ana wa'azi ko ana karantarwa, ƙoƙarin abin da ake so a yi shine a cusawa masu sauraro Ganin girman malaman bid'a da tarihin mafarki da karamomi na waɗansu waliyai, ba ƙoƙarinsu a gane addini ba.
Na'am.
Shi yasa Alƙur'ani ya ce waɗansu mutane Allah subhanahu wataala ya yi suka akan irin ɗabi'arsu da halayensu. Su ne wa iza zukira alladhina min dun wa iza zukira Allah wahdahu.
وإذا ذكر الله وحده اشمأزت قلوب الذين لا يؤمنون بالآخرة.
Amma
وإذا ذكر الذين من دونه إذا هم يستبشرون.
Ahlus sunna, ku gode wa Allah.
Alhamdulillah.
Ku ce alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yadda zaka gane kai masoyin Allah ne, kai masoyin manzon Allah ne, da irin wannan majalisa da sauran wurare nan, me ake karanta da mu? Alqur'ani da sunna.
Na'am.
Me za a mana mu ji daɗi? A ce mana Allah ya ce, annabi ya ce.
Na'am.
Amma akwai waɗanda yanzu su in kana so su yi murna, su yi farin ciki, sai ka ambaci karamomin shehinsa. Shehu ya yi kaza, ya yi mafarki da ya shiga teku sai ya tsallaka, ya taka da kafansa, ya fita ana wuta, ya yi kaza, ya yi kaza, sai ka ya ji daɗi, ya yi murna. Haka ne ko ba haka ba?
Gaskiya.
To nan ne ake bambancewa. Kai yanzu Qur'ani ya ce akwai waɗansu mutane in an karanta ayoyin Allah, allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.
Ala.
ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Su masu imani suna samun nutsuwa, ka ji cikin kwanciyar hankali. Duk wanda ya shigo wannan wuri zai ba sha'awa, saboda an riga an sanya mana son Alƙur'ani da ambaton Allah. Jin daɗinmu da farin cikinmu shine mu ji ayoyin Allah ana karanta. Su kuma wayanda suke bidiya suke so, in kana so ya ji daɗi ya murna, sai an haukatar da shi da wani zikiri, ya yi ta ihu yana kiran wani Allah. Da ma aka shiga yunwa, Malam Kabiru ya gwada mana akwai 'yan zikirin shinkafa da taliya, ko babu?
Akwai.
Haka an rabu da ma ambaton Allah, an koma zikirin shinkafa da taliya. Amma kai yanzu in an karanta ma Alqur'ani da sunna, sai ka ji daɗi, ka samu nutsuwa. Saboda haka a sai kenan wanda ya yi muwafaka a wurin da'awarsa shine wanda da'awarsa ta kasance idan an ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce, annabi ya ce, al'umma suna fahimta, al'umma suna jin daɗi, shine wanda ya dace da da'awa irin da'awar annabawa. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa masu da'awa da suka dace su ne mai cewa ƙarƙashin da'awarsa ayoyi guda biyu yake kulawa da su. Qul innama unzirukum bil wahyi.
قل إنما أنذركم بالوحي.
Na'am.
ولا يسمع الصم الدعاء إذا ما ينذرون.
Saboda haka wanda yake da'awarsa yana wa'azi, yana tsoratarwa, yana jan hankali da wahayi, da Alqur'ani kenan, da wahayi, da sunnan manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Kuma in yayi wa'azin sai ya ce muku, to ba ni nace ba, laqad kana lakum
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر.
Kuna da kyakkyawan koyi da rayuwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya ku yan uwa ahlus sunna, ku ƙara gode wa Allah subhanahu wataala da irin wannan karantarwa, da irin wannan dacewa, da irin abin da ake sanya mana a cikin zukata. Rayukanmu, ruhunmu yana rayuwa da Alƙur'ani da sunna. Alama ce ta soyayya ga Allah, soyayya ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wani malami cikin magabata yana ce duk inda ka samu kanka, duk mutumin da ya samu kansa, man ammara sunnata ala nafsihi, duk mutumin da ya zamanto ya sanya sunnan manzon Allah ga rayuwarsa, qaulan wa fi'lan, nataqa bil hikma.
Na'am.
In ka ga ya zamanto duk inda yake sunna ce yake ɗabbaƙawa, ya annabi ya sa riga haka zai sa, ya annabi ya magana, ya annabi ya kwanta, ya annabi ya shiga kasuwa, ya annabi ya mu'amala, ya yi kaza, ya yi kaza, Kenan ammara sunnata ala nafsi, ya sanya sunnar Manzon Allah ta zamanto cikin rayuwarsa, maganansa da tafiyarsa da kaza. Yace wallahi sai Allah ya azurta shi da hikima cikin dukkan lamuransa, ko ɗan siyasa ne, ko ɗan kasuwa ne, inda ya zama sunna yake ɗabbakawa. Amma man ammara hawa ala nafsihi nataqa bil bid'a.
Na'am.
Wanda kuma ya zamanto son zuciya ya sa a rayuwarsa, ya zama ba ruwan shi da koyi da sunnan manzon Allah, ba ruwan shi da kaza, ba ruwan shi da kaza, to za ka ga ya kasance tacacce ɗan bid'a, bai da hikima, ko magana yake yi bai dacewa, saboda bai kwaikwayi sunnan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa al-iqtisadu ala sunna khairun ala al-ijtihad bil bid'a. Ka zamanto ka taƙaitu da kanka wurin tsayawa akan sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi gwargwadon yadda ka sani, shi yafi alkhairi akan ijtihadi akan bid'a. Sa'id ibn Musayyib cikin magabata ya ga wani bayan sallan asubahi a masallaci, bayan rana, bayan alfijir ya keto, sai nafila na rakatan alfajr. Bayan nan sai ya tashi ya ƙaro wani, ya sake ƙaro wani da dogon ruku'i da dogon sujjada. Sai ce, ya bawan Allah, sunna da ta manzon Allah bayan alfijir ya keto raka'a biyu ce.
Na'am.
Da na ga ka tashi kana ta ƙaro sallah da dogon ruku'i da dogon sujjada, ina ka samu wannan? Sai ce, ya kai bawan Allah, kana ganin Allah zai min azaba saboda sallah? Yace lalle Allah zai ma azaba saboda saba wa sunnan Annabi Muhammad Domin sunnan Annabi Muhammad bayan alfijir ya keto menene?
Sallallahu alaihi wasallam.
Raka'a biyu ce. Daga nan sai me? Sai sallan asuba. Duk wanda ya nemi ƙaro wasu raka'o'i bayan raka'atan alfajr, ya kawo, ya kawo, ya kawo, ya zama ɗan bid'a. Domin Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Kenan komai kyawun abu duk yadda yake, in ba kai koyi da sunna ba, ka zamanto wato ɗan bid'a, ka zo da wani abu sabo. Ya ku yan uwa, ba inda za mu samu irin wannan karantarwa sai a irin waɗannan wurare masu albarka da ake koya mana sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Don haka ina ƙara kira gare ku da sauran duk masu sauraro, wannan majalisi mai albarka ta cancanta a yi wa jagoran wannan kujera, wannan majalisa, addu'a ta musamman, musamman ma akan kulawa da harkokin marayu.
Allahu akbar.
Duk inda kake, dole ka yi mana adalci, dole ka yi wa wannan ƙungiya mai albarka adalci akan yadda ake kulawa da tausayawa marayu. Duk inda kake, kafin a soma karatu na babban sakatare janar, sai ka ji ana kira a kawo gudunmawar marayu, a kawo gudunmawar marayu. Mu ma muna mishi addu'a irin yadda yake kulawa da maraya, ya sanya kulawa da marayu, ya sanya kira a taimaka musu. Allah Maɗaukakin sarki ya kula da shi, ya kula shi ma da nashi a lokacin da duk za mu koma zuwa ga Allah a ce mun bar 'ya'yanmu marayu, Allah ya tausaya mana irin wannan lokaci. Shi ma irin abin da yake yi, Allah muke roƙo ya yi mana baki ɗaya, ya yi mishi, ya yi mana, ya yi wa kowa mai kulawa da harkokin maraya. Shi ma shugaban wannan kwamiti ya cancanci a mishi addu'a. Matawallin Izala, nakan ce Matawallen Sunna, Alhaji Abdullahi Abdulmalik Digi, Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Da sauran waɗanda suke taimakawa, Alarama Ahmad Suleiman, irin gudunmawar da ake badawa kowannen ku, Alarama Nasiru Salihu Gwandu, kowa da irin gudunmawar da ake bayarwa. Akwai masu gudumawa na dukiya, akwai masu gudumawa na ainihin wato karantarwa da jan hankali. Domin idan ba a karantar da kai ba, ya ma za ka san Ubangiji?
Gaskiya.
Ai kana sanin Allah ne gwargwadon yadda aka karantar da kai, aka tsoratar da kai matsayin Ubangiji. Duk wanda ya shigo masallacin nan sai ya yabawa wanda ya gina wannan masallaci. Idan an ce ga can Injiniya Asiru Baban Dere ya jagoranci wannan, in da baka san shi ba, sai ka ƙara ganin girmansa da darajarsa a ina? A ranka. Idan ka ga wani abu ya burge ka, wanda ya yin sai ya ƙara burge ka da ganin girmansa. To yaya idan aka ce ga wannan gwamna ne ya shigo, sai girman ya ƙaru saboda yana jagorantar jiha? Yaya idan an ce ga wannan shugaban ƙasa ne ka haɗu da shi, sai girmansa ya ƙaru saboda girman ƙasan? To yaya mahaliccin sammai da ƙasai?
Allahu akbar.
Yaya kake jinsa?
Saboda haka in baka san Allah ba, ka ƙara ganin yadda kake ganin darajar masu daraja, kake ganin kimarsu. To dubi halittu na Allah subhanahu wataala, tsakanin saman duniya zuwa saman duniya ta farko tafiyan shekara 500, sama ta ɗaya zuwa ta biyu shekara 500, ta biyu ta uku haka, ta uku ta huɗu, ta huɗu ta biyar, ta shida, ta bakwai, har zuwa al'arshi. Sannan Allah ya daidaita kan al'arshinsa, yana kallon kowa, yana sane da duk abin da ake da iliminsa. Saboda haka ya cancanci a bauta mishi. Dole ka ga girman Ubangiji a cikin zuciyarka, ka bauta mishi, ya cancanci a bauta mishi. Saboda haka kenan rayuwarmu tana bukatan mu tausaya wa masu rauni daga cikin mu marayu. Da haka irin wannan tsari da aka yi ya cancanci a yau mutane, domin na fito yau da na san yadda zafi yake. Temperature sai ya kai 45 da shida har da bakwai. Amma haka muke rayuwa a can, ake ta gwagwarmaya. Babu alamar ma ka ga cewa akwai alamar hadari ko ruwa ko wani abu ko sanyi, ga babu wuta, amma bayan Allah suna nan. Amma kira da aka ringa yi a ƙasa a taimaka wa al'umma saboda zafi, saboda yunwa, saboda an shiga Ramadan, wallahi mawadatan ƙasar nan sun ansa wannan kira. Mafi yawa sun yi ƙoƙari, an ba da gudumawa, an ba da taimako. Wanda suka ba da taimako ko ina suke, muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Gwamnonin jihohi da sauran mawadata a ƙasa, kowa a jiharsa da sauran mutane gwargwadon yadda yake, kowa ya bayar. Ko jiya cikin tallafin da Dangote ya tura mana da shinkafa buhu 30,000 a jihar Adamawa, muka ware abin da aka ba wa marayu. Sannan ko ina duk inda ka sani mutane ana ta raba musu. Ya raba wa magidanta miliyan 1 a Najeriya, kowa ya samu kilon shinkafa 10, wanda akalla zai isa abin da zai iya tallafa mishi. Sauran mutane kowa ya ta iya ƙoƙarinsa gwargwadon abin da ake iyawa. Wani ya ziyarce ni a gida, ya ce na zo ina so ka taimaka. Na ce a ɗauko shinkafa buhu 5, ba irin na Dangote ba, cikakken 50 kg guda biyar a bashi. Ya ce wallahi shugaba ban da buƙata a Yola. Na ce me yasa baka da buƙata? Ya ce shinkafa ya ishe ni a gidana, abin da nake so kawai ka bani kuɗi shine ban da shi. Na ce to kuɗi dai ba za ka samu ba. Kaga kenan ya nuna har an soma wadata irin wani wurare da suke gefe gefe. Saboda haka ya kamata mu yaba wa waɗanda suka yi wannan hoɓɓasa kamar yadda muka yaba muku wurin taimakawa marayu. Amma ina zuwa ina jin wani yana cewa, alaramma, malaman nan fa suna so su wuce gona da iri, suna yabon mutanen nan, yabon yayi yawa. Kenan lokacin da ake cikin yunwa da wahala an yi ta kuka, yanzu ko sun yi abin kirki wai kar a yaba. Kaga kenan ka zama dan adam mai wani irin hali wanda idza masahu sharru jazua wa idza masahu khairu
وإذا مسه الخير منوعا.
Idan ya samu sharri da damuwa kowa sai ya ji labari, in alheri kuma ya zo sai ya shiru. Ah, Allah ma yana son in yayi ma ka gode mishi, in ka gode sai ya ma, sai ya kara. Amma don Allah wayannan mutane da suka yi ƙarya aka yi musu, abin da suka yi sun cancanta ko ba su cancanci a gode ba? Sun cancanta. Amma shi yanzu har ya soma bakin cikin wai don ma me ake musu godiya? Kenan shi kullum babban mutum ko wani mai kima ko wani mai daraja in yayi wani abin kirki ba bai kamata a yaba musu. Kullum a yi ta yin kalmomin da za a munana musu. To musulunci ba haka yake ba, musulunci mai adalci ne. Ku ji har wayanda ba musulmi ba yanzu kun ji yadda tafsirin yau ya gudana, ahlu zimma ya ake mu'amala da su, ya mutumin wanda ba musulmi ba ƙarƙashin gwamnatin musulunci in yana biyan jizya ga irin adalcin da musulunci ya yi mishi. Kenan musulunci addini ne na adalci wanda yake wa kowa. Kai a matsayinka na talaka, a lokacin da ka shiga cikin wani hali, al'umma, maluma da kowa sun damu, ana ta wa'azi, muna jan hankali, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za maqraba
فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
Yaya? Kowane mimbarin mu abin da muke karantawa kenan, a taimakawa marayu, a taimakawa talakawa, ana cikin tsanani, ana cikin kaza, kuma to an ansa. To ya Allah muna roƙonka ka ƙara kawo sauƙi, ka ƙara kawo sauƙi.
Amin. Amin.
Kuma irin kiranye kiranye da aka yi akan aikin hajji, Ina fata Allah ya sa gwamnati ta ansa.
Amin.
Allah ya sa ta ƙara yin sassauci don a samu sauƙin zuwa aikin hajjin bana.
Amin.
Allah ya ba su ikon yin adalci akan kowane fanni da ya kamata a ce an yi adalci.
Amin.
Mu kuma mu ci gaba da addu'a. Insecurity a Najeriya, Allah muke roƙo ka kawo mana sauƙin sa.
Amin.
Allah ka kawo sauƙi, ka kawo wa ƙasar nan zaman lafiya.
Amin.
Kowa da buƙatar sa na alkhairi, Allah ya san bukatunmu. Albarkacin wannan wata, albarkacin wannan kwanaki da muka shiga na ƙarshen Ramadan, 10 na ƙarshe da ake tsammanin samun daren Lailatul Qadr, ya Allah ka biya wa kowa bukatarsa.
Amin.
Allah ka tausaya mana.
Amin.
Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa ta mu. Allah ka sanya albarka.
Amin.
Na yi murna kuma na yi farin ciki da jin daɗi. Ina fata Allah madaukakin sarki ya sakanta wa kowa da alkhairi.
Amin.
Ina isar da ta'aziyya ga babban darakta janar namu na wannan ƙungiya, Alhaji Ahmad Ibrahim Lau. Akwai ɗan uwa surukinsa, ko in ce surukinmu da ya rasu yau a Kaduna, Aliyu Ardo. Muna addu'a Allah ya gafarta mishi.
Amin.
Allah ya ji kansa, Allah ya mishi rahama.
Amin.
Allah ya gafarta wa sauran da suka gabata daga cikin al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin. Amin.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.